To fa, ashe akwai danshin gaskiya a cikin maganar Sanata Abdul Ningi. Ku tsaya ku ga ikon Allah, wannan breakdown ɗin budget ɗin ne, akwai A, akwai B. A shine breakdown ɗin da aka nuna mutane aka ce shine budget, amma kuma B shine wanda aka yi approving. Idan muka zoom in iya zamu ga balance ɗin ya tashi 25 trillion. Idan muka ɗauko B, wanda bacin an nuna mutane A sai aka zo aka ƙara abubuwa a cikin B, sai aka ga total ɗin ya tashi 28 trillion. Kuma wannan 28 trillion ɗin ita ce ƙarshe final budget. Kun ga kenan idan Sanata Abdul Ningi ya ga 25 trillion ba tare da ya ga sauran abubuwan da ya ƙara ba suka cike 28 trillion, kuma sannan ya duba ya ga an yi approving ɗin 28 trillion, to dole zai dami ya magana, domin ya ga akwai ranar 3 point something trillion da ba ta kowa bace ba. Kuma su kansu BudgIT Najeriya fa, wanda daga wajen su na kawo muku wannan analysis din, sun ce fa tauye wani abu daga cikin budget fa sabawa dokokin budget ne a ƙasa. Har yanzu manyan mutane suna bin goyon bayan Sanata Abdul Ningi, irin su gwamnatin Bauchi. Peter Obi ma suna cewa suna buƙatar sanatocin Najeriya da su fito su yi wa Najeriya bayani. Har yanzu dai Sanata Abdul Ningi ya sauka da kujerar shugaban sanatocin Arewa. Bacin da ƙungiyar sanatocin Arewa suka nisanta kansu da abin da ya faɗa, suka ce abin da ya faɗa ra'ayin kanshi ne domin ya cimma wata manufa tashi. Kuma ni kaina a matsayin ɗan Najeriya ina buƙatar ƙarin bayani akan wannan naira miliyan 500 ɗin da aka ce wasu siniyoyin sanata suna samu. A fito a mana bayani filla filla, dalla dalla, a ƙaryata ƙarya, a gaskata gaskiya, sannan kuma a nuna mana shaidu. Shin me ra'ayinku? Allah ya sa mu dace.